Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Yau zan yi bayani ne akan lambobin waya da mutane ba sa ɗaukar su da muhimmanci, musamman mutanen da suke kasuwanci a online. Da yawan mutane zaka tarar da su suna kasuwanci irin wanda muke yi, kamar mu kun ga muna siyar da irin social logins, abin da ya danganci account na Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, X kai sorry, da sauran account daban-daban. So mutane da dama zaka ga su ta saka kayayyakinsu a online suna so za su siyar, musamman waɗanda suke amfani da WhatsApp. Idan kuka ɗauka kun ga WhatsApp shi yana daga cikin abin da shafuka na abin sada zumunta da yafi kowanne irin yawan tura saƙonni. So duba da yanda mutane sun fi daɗewa a WhatsApp suna tura saƙonni suna chatting, ya za mu yi amfani da wannan damar mu siyar da kayayyakinmu na online? To shine lambobin waya, duk mutumin da ya maka magana ya ce maka hi ko hi ya ce maka a WhatsApp, kai ƙoƙari kai save lambar wayarsa. Saboda me? Duk lokacin da ka ɗaura kayanka kana so zaka siyar, zaka ga a cikin mutanen da kake saving lambobin nan nasu za su rinƙa kallon status ɗinka har ka samu damar siyar da kayan da ka ɗaura a status ɗinka. Yanzu kamar ni kun ga ina da lamba aƙalla ta kai 35,000 wa'yanda mutane ne nake kasuwanci da su, wasu na san su, wasu ban san su ba, amma mafi yawancin su ban san su ba. Amma ko yau mutum ya yi min magana a WhatsApp ya ce min hello ko ya ce min Mahadi, kafin na san sunansa ma sai na fara saving lambarsa. Idan na fara saving lambarsa, daga baya idan muka fara mu'amala na san shi, sai in zo in canja masa suna. Amma me na yi haka ne saboda idan na ɗaura abu a online a WhatsApp, wannan mutumin zai ga kayana, sannan idan bai siya ba wataran zai ce zai taya. So wannan shine muhimmancin lambobin waya, musamman mutanen da suke amfani da WhatsApp. Ina gaya muku shine duk lokacin da ya zamana kana da lambobi da yawa, kana so zaka dinga siyar da kayayyakinka ta cikin WhatsApp kana ɗaurawa akan status, to in dai baka da lambobi da yawa, bayan da zaka ga kana sayar da wannan abubuwan, ko kuma zaka ga kana siyarwa amma mutanen da za su dinga siyan kayanka mutane ne kaɗan. So yanzu a wayannan lambobin nawa da nake da su, idan na duba zaka ga akwai mutane, duk wani mutum da ka sani yana irin harkar mu ta social logins, irin yana sayar da WhatsApp, yana sayar da YouTube, Instagram, X, Twitter, sorry, YouTube da sauran wayannan shafukan na sada zumunta. In dai yana nan cikin Najeriya, mafi yawancinsu ina da lambobinsu akan lambobin wayana, saboda mai sana'ar mu iri ɗaya. Ko mutum ne ya ce min hi, kafin ka ce me zan yi saving lambarsa, sai a ci gaba da magana. Daga baya a sai da kayan da za a siyar, ko kuma me idan wani abu ma zai tambaye ka sai ya tambaye ka, amma me ka bawa lambar wayan muhimmanci. Mafi yawancin lambobin mu za ku ga akwai mutanen da ba ma 'yan ƙasar nan ba ne, mutane ne daban-daban daga gurare da yawa, saboda me na san muhimmancin su. So mutane da dama sai ka ga mutum ya maka magana a WhatsApp, ka yi masa reply, amma sai ku yi wata da watanni wai ka ƙi kai saving lambarsa, kana ganin ai kamar ba wani muhimmanci ba ne da a gurinka. Ko da mutum baka san shi ba, bai san ka ba, kawai kai saving lambar. Yana da muhimmanci wajen kasuwancin da kuke yi a online. Saboda in dai ba za ku yi wa'annan abubuwan ba, za ku ga ba za ku dinga sayar da abin da kuke sawa a status za ku siyar ba. Yanzu idan ka ɗauka ina da lambobi 35,000, ka ƙaddara na saka abu a status, a ganin ka kamar misali mutum nawa ne za su iya kallon status ɗina daga cikin 35,000 ɗin nan? Yau ko mutum 500 ne suke kallon kayana misali, wanda ma yana fi. Wani lokacin za ka iya ganin mutum 3,000 sun kalli status ɗina, sama da haka 4,000 sun kalli abin da nake sakawa. To wannan abin yana bani dama wajen shigar da kayayyaki na na kasuwanci. Ko da mutum ba zai siya ba, zai gaya wani ya ga a cikin lambobinsa akwai wani da ya ga yana sayar da irin kayan da muke sayarwa, sai ya yi referring ɗinsa zuwa gurinka. So mutane da dama ku mai da hankali wajen saving lambobin mutane, musamman masu yin kasuwanci ta cikin WhatsApp. Yawa to saka ga wasu wai sai a musu magana a WhatsApp, ana musu magana na wasu sai ka ji mutum ya ce ma waye. Wannan cewa waye, mata sun fi yin wa'annan abubuwan. Daidai dai na san kan cewa wasu suna iya samun lambar ka su zo su yi magana da kai a matsayin ko suna son ki ko wani abu haka, duk na san ana yin wannan. To amma a matsayin ka na mai yin kasuwanci, ka samu layin da kawai duk wanda ya shigo cikin sa yi magana kawai ka san abin kasuwanci ne ya kawo shi. In ma can wani abin zai je yi, shi ya sani. Amma me kawai kai saving lambar mutane. Idan kai saving lambar mutane, za ka gane me nake nufi. Daga yau idan a ce kana yin abin da nake yi, kamar kana saving lambobin mutane, to za ka ga kan cewa duk yawanci abubuwan da za ka dinga sakawa, za ka ga kana samun kasuwa sama da yadda kake yi a baya. Kamar yadda na faɗa muku, lambobi na 35,000 ne, kuma ina jin daɗin waɗannan lambobin.
Kuma akwai mutane da suke siyar da contact na mutane. Mutum wani zai zo sai ya ce ka siya masa da lambobin wayarka. Ni ba wanda nake siyarwa da lambobin wayoyina, saboda ba zan iya sharing client ina ba, ba zan iya ɗaukar mutanen da nake kasuwanci da su in ba wani ba, musamman ma mutanen da muke irin kasuwanci iri ɗaya. Kafin ka ga na ɗauki lamba na baka a matsayin ku yi kasuwanci da wani, sai dai in zama irin ko escrow ko dai wani abu, dole sai wani abu percentage na wani na kasuwancin da za a yi ya gifta ta jikina. Amma bana ba da lambar wayoyin mutane, saboda lambobin mutane suna da mahimmanci sosai a gurina. Yanda ka san irin gwal a gurin mutane, haka na ɗauki lambobin waya. So ina fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine zuwan ka na farko wannan shafin na, ina roƙon alfarma da ka danna min subscribe, sannan kai following page na na Facebook, sannan kai min sharing da Allah, inda wannan bidiyon zai je guraren mutanen da ba su san wannan ilimin ba. Na gode.